Kuma wani lokaci zaka tausaya musu saboda zaka ga in suna faɗa ɗin mutum wani ba zaka samu iya gaske shi yake. Yana yin iya gaske shi saboda an ce mishi ne annabi ne ya faɗa. Shi kuma na Qur'ani yana gaya maka annabi bai faɗa ba. Sai ka ji an ce maka idan aka ce ai farilla shine Qur'ani. Sunna shine abinda annabi ya faɗa, shine hadisi. To kaga daga nan an koma kowa yana zaman kanshi kenan. A annabi shi dan saƙon Allah ne, kuma ba abin da in attabi'u To shi in kaga annabi yayi abu a cikin Qur'ani ne, wa uhiya ilayya hadha alquran, sai ce me?
illa ma yuha ilayya.
Li unzirakum bihi, namijin littafi da Qur'ani, wa man balaga, duk wanda ya imani Qur'ani ya zo mishi da wannan zai gargaɗi. Duk wanda ya yi wani gargaɗi ba da Qur'ani ba, Allah ya kira shi kafiri ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda kaga an karanta mishi Qur'ani ran shi ya ɓaci. Wa idza zikra Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Amma wa idza zikra allazina min dunihi, duk wani abu in dai ba na Qur'ani ba min dunihi ne.
Gaskiya ne.
Ko menene min dunihi ne in dai ba na Qur'ani ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka ka riƙa bin littafin kullun da hikima da tunani, ka gane ina aka sa gaba, me ake isar maka da sako. Saboda haka shine ya ce ku fara hasada min indi anfusihim, wannan hasada ne daga wurin kawukansu, min ba'ad kaji, bayan ma ta bayyana da humul haqqu wa bil haqqi anzalnahu.
Bil haqqi nazal.
To wanne me kenan?
Qur'ani.
To ya ce maka wa bil haqqi, da gaskiya aka saukar da shi, wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi, wa bil haqqi nazal. Yau ai da nake son tuna wa ma yanduku anil hawa. Ai Qur'ani ya riga ya sifanta maka annabi baya magana a san ran shi. In huwa, in dai ya ce maka wannan abin Allah ne ya ce ka yi, in huwa, in dai ya ce maka wannan abin Allah ne ya ce ka bari, illa wahyu, wahayi ne yuha ilayhi, da ake wahayi zuwa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in dai ba haka ba, annabi zai taɓa baka doka da ba daga Qur'ani ba. Shi yasa shi ma idan aka faɗa sai ka ji yayi shiru, sai ka ji an ce maka qul, ka faɗa musu, qul uhiya ilayya. Kaga da yayi karatu aljanu suka saurara, shi ma bai san sun ji ba. Amma kai kana da ayatu kana cire aljanu.
Huwa naba'ul azim.
To yawwa, a ai ba shi wannan ba ai. Sai ka ji mutum ya ce maka ai shi yana cire aljanu ko kuma ya magana da su. Aljanu ma ina kai sa amma Hausawa ne. Tunda kai haka yankin kogi ɗin nan duk su Ibrahim su waye da yan Sauda ɗin nan yan kudu duk ba su da aljanu, sai yaran Hausawa. Su ne kawai suke da aljanu, ko can suna da aljanu. Kuma ka samu likitoci za su gaya maka akwai bipolar disorder. Akwai bipolar disorder. In ka samu wanda ya karatu likita zai gama shi kan wannan aljanu ko wannan duk tradition ne, local local things ne, an riga an wuce su. Akwai bipolar disorder, in kanka bai da lafiya akwai a je asibiti a duba ka a gane me ke damun ka. Yawwa, amma wai tana da aljanu, a'a aljanu wai sai an ba su suga za su fita ta hanci. To hancin ya ga ƙofar doka ne da za su fita? To yawa yawa, irin na yanki garin kenan ba guda ɗaya ba ko? Ka zo yana bayani shi ya ce aljanu ma ba guda ɗaya ba. Duk sai ka ga mutum da ai a ce akwai baƙaƙen aljanu, ai ta mata hayaki ana wani waye waye. Da kai mutum asibiti kawai, zamani ya riga da ya ci gaba. In wannan likitan bai iya maka kai wani yanki. Kuma kar a ce wai dan za a kai ka sakatiri wai kamar mutum ya samu taɓa hankali ne. Psychiatry za ka samu an baka bacci ana iya kai ka psychiatry. Saboda shi ma zai taɓa kanka. Ba wai ana nufin wai ka samu matsala ba ne. To akwai bipolar disorder. So duk wannan aljanun a tsaya ana ta wani bori, ana wani waye, a yi modernizing din bori, a sabantar da bori ba irin na da ba. Tun ne an gane idan aka sa irin wannan me ake cewa wani abu na bango haka da irin na mene?
Projector?
A'a, ba ma shi ba, ɗakin boka mana akwai abin da ake sawa kundi ɗin nan da su waye da in ka zo zaka ji tsoro. Banda ƙwarya da akwai abin da ake sawa, to shine sai aka canza shi, a tunda aka mutum ba zai gane ba sai a ce akwai ruqiya. Sai ka auro mata a ce za a mata ruqiya kuma kai ka fita a ɗaki. Kuma su da kansu suka ce idan namiji da mace suka ke banta na ukunsu To shi kuma ka sa shedan a ɗaki kuma ka ƙara barin shi da shedan da shedani a ƙara da ɗaki.
Shedan ne.
Kuma dole ka ga in ya fito aljanun su fita tunda kai baka san ya za ka yi ba. Shine to so kullum ka ƙara ganewa ka waye ka gane ina Qur'ani ya sa gaba kuma ka riƙa tafiya da zamani. Qur'ani yana tafiya da zamani ne. Yanzu duk wa'annan littattafan in kana musu akwai abin da an faɗa sai ka yi dariya. Idan malam yana karantar da ni yana mu bidiyo akan magana irin alola da ruwa, zaka iya alola da ruwan da yayi kaza ko na sai ta ba wani ruwan ne, sai ce ka san wannan littattafan ba Allah ya yi su ba, kuma malaman da suka yi waɗannan a sahara suke. Ya ce to kai ka tashi a zamani, kai yaron zamani ne, baka san meye rashin wahalar ruwa ba. Ya ce idan ka san wahalar ruwa duk ina abin da suke faɗa dole za ka yi su saboda lalura ne. To amma kuma yanzu zamani ya wuce wannan. Gashi ne yanzu kana tafiya akan hanya ma za ka samu bohol.
Amma sai a ce maka wannan ruwan wai guda uku ne, ai najasa ya fada a ɗaya, yanzu za ka yi alwala da wannan sai ka je ka yi sallah, sannan sai ka dawo ka sake alwala da wannan sai ka yi sallah, sai ka sake alwala da wancan, sannan sai ka yi sallah. Yana nan a cikin littafin su.
Har a dace.
Haka za ka dace ba, tunda kana cikin rudani. Ha, to in haka ne duka guda uku kana kokon ka ba su ka yi taimama mana, ba shi kenan ba, ka huta, sai ka ɗora maka kanka. To amma kaga shi tunda zamani ya riga da ya zo, ya riga da ya wuce wannan. Shi ne sai ka ga sun faɗa maka wani abu, sai ga zamani ya wuce shi, an manta da su, an ba su a baya. To shi kuma Qur'ani kowane zamani in ya zo zaka ga yana tafiya da shi. Yanzu ga wannan ayar na suratul Fatir da Allah yake cewa wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu ko alwanuha wa gharabibu sud.
Alwanuha.
To kaga sai yanzu aka ga duwatsun a China jaja sirrin yadda Qur'ani ya faɗa. To kaga littafin da yake tafiya da zamani, kuma wanda ya yi duniya shi ya san abin da ke cikin ta, kaga komai ya riga da ya kawo maka shi. Kai dai abin da ake nema a wurinka ka yi imani. In dai ka yi imani, insha Allah komai da kake nema zaka gan shi. In ba baka yi imani ba, komai zaka ce ai a dunkule yake, ba za ka gani ba. Sai dai a ita maka fatan Allah saka ka zame makamashin jahannama. To min bari bayan ma ta bayyana lahumul haqu, bayan gaskiya ya bayyana wa Ahlul kitabi, shine sai suka gane cewa kuna kan gaskiya, amma bakin cikin su tunda ba a tada manzan daga cikin su ba, to bari su yi ƙoƙarin yadda za su halaka su ma su halakar da ku. Fa'afu, ya ku mu'minai, ku yafe, wasfahu, ku kauda kai, hatta
Gaya.
hatta har sai ya ati Allah, Allah ya taho bi amrihi, da al'amarinsa. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, akan dukkan komai, qadirun, mai iko ne. Kaga ya kara mai ta maka alam ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun, mai iko ne. To yanzu ya kara ce maka inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, bisa dukkan komai, qadirun, mai yawan iko ne.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Wa aqimus salata, ya ku wanda kuka yi imani, ku tsaye da sallan nan, saboda haka an santa. Wa atuz zakata, ku tsarkake dukiyoyinku, ku ba da zakka. Amma wa ma tuqaddimu, duk abin da kuka gabatar, li anfusikum, ga kawukanku, min khairin, na alheri. Kaga Allah ya ce muku ba sa buƙata a saukar muku da alheri. To me alheri kenan? Qur'ani shine ake nufi alheri.
Ƙur'ani ne.
To li anfusikum min khairin, duk wani abu da kuka gabatar na alheri a cikin rayuwanku, tajiduhu, kaji mutum ɗaya zaka samu kayanka inda Allah, a wurin Allah. Duk abin da kai ba za a dora ma wani ba, naka naka ne, nashi nashi ne, kowa abin da yayi ne. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Saboda haka inna Allah, lalle Allah, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, basirun, mai yawan gani ne. Ga wani takarda an bani, an ce assalamu alaikum malam, malam ne baya sai gobe zai zo. Yawa saƙon shi ya ce ayi haƙuri, shi ya so ya buɗe karatu yau, amma ka san mota naka ne, hanya kuma na Allah ne. Yawa to Allah bai yi ya iso ba, yana hanya, sai ya ce to ayi haƙuri, insha Allah sai gobe. Amma tunda an riga an sa wa'adi ba a fasawa. To saboda haka yanzu an ce malam dan Allah zuwa asham yana da kyau.
To fa.
Yawwa, saboda haka yanzu wannan tambaya na ajiye ma malam, na malam ne.
Shi ke nan kuwa sai a bashi.
Idan gobe ya zo gashi. A ai kai zaka ajiye, ba kai zaka ja baki ba? A kai zaka ja baki, kai zaka ajiye ai. In ka zo ka ce mishi gashi an bashi sako. Yawwa, wannan sako ne na malam. Yawwa, gobe wanda ya aiko da tambaya ko ta aiko da tambaya ta yi haƙuri sai gobe in Allah ya sa malam ya zo. Wannan tambayar malam ne ko malam ne zai ba da ansa. Amma dai yanzu dai Qur'ani ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallan nan, wa atuz zakata, ku ba da zakkan nan, duka guda biyu kun san shi. Amma wa ma tuqaddimu, duk abin da kuka gabatar da an fuskum ga kawukan ku, min khairin, na alheri. In sallar ne ka ƙara kai nafila, tajiduhu inda Allah, zaka same shi a wurin Allah, matuƙar kayi dan Allah. In dai baka yi dan a ce ai wane yana ƙoƙari kwana yake sallah ba, ko kuma sai ka fito da safe kai ta motsa kai. Ayatu la ilaha wallahi ka san ai ban yi bacci ba ne wallahi raka 20 na yi, to ladanka ya kare a wurin.
A sha.
Ka riga ka ga ya mishi kuma ka taimaka mishi ya ga ƙoƙarin ka. Saboda haka kar ka kuskura ka tashi a wurin sai ya biya ka ladanka, domin ka gama aikin.
Lalle fa.
Saboda haka duk abin da zaka yi ka yi shi dan Allah. To tajiduhu, zaka same shi inda Allah, amma in ka yi dan Allah.
Amma baka yi dan Allah ba, ka yi dan ayaba maka ne, to shikenan. In kuma dama ala faɗa kuka yi da matarka sai ka ga gara kai salloli, to ba baka rabi. Tunda bakin ciki ne ya tashe ka, ba yin kanka ba ne, a baka rabi. Inna Allah, cewa lalle Allah bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, basirun, Allah ne yana ganin da abin da kuke, akwai kyamara a kanku.
Haka ne.
Yawwa, shi yasa da abin da kai Allah yana kallon ka. Yanzu kamar a ce na akwai CCTV kyamara, so da haka sai ka tafi baka nan, da abin da ake ai kana gani. Ko baka nan ka dawo zaka gan shi. To shi gani na Allah ya wuce nan. Domin duk abin da zaka aikata din ma kafin ka aikata shi, wa huwa alimu bi zati sudur. Wanda ka bar shi ma a ƙirji ma ya sani. Kuma ya ce maka ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur kuma. Yawwa, wannan idanuwa ma da take ha'inta ma shi Allah ya sani. Abin da kira zai ya rube ma shi ma Allah ya sani. Saboda haka bi mata amalu, duk abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne. Da ka tashi a kiyama sai a ce maka ga littafin ka nan ka karanta, bai kara kita baka. Kai da kanka ya ishe ka ka ce eh na yi daidai, a'a na yi kuskure. Kuma gashi shi lahira ba a tuba. Saboda haka al'umma a dawo, ga watan azumi yana zuwa, kar a ce wai ai wata ne na bauta, ba a so kai zagi, ba a so kai alfasha, ba a so kai maganan banza, mai azumi baya sata, mai azumi baya ƙarya. To shi mara azumin ba? Eh?
Wanda ba watan ba kai.
Eh, a shi mara azumin, ai shi ne wanda ba watan ba. Shi wanda baya azumin, watan azumin ya wuce, ana so yayi kenan. Ko? To, duk wanda ya ce maka ai baya so ka yi kaza lokaci kaza, idan lokacin ya wuce ba?
A yi kenan.
Saboda haka shi kuma ba wannan, shi Qur'ani kawai ya riga ya nuna maka ne, inda Qur'ani ma ya kawo maka kwatankwacin irin wannan dokan shine ya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Kar ka ce Tinubu ya fi Buhari, kar ka ce Buhari ya fi Tinubu in kana aikin haji, ba uzurin ka ba ne. Kai ne kai maka saka addu'a, Allah ba maka saka zaman lafiya, Allah sa ma shugabanni tausayi, Allah ya kawo sassauci. Yawwa, kuma Allah ya hore maka hanyar samu na halal.
Kawai.
Yawwa, kuma Allah kar ya tozarta mu duniya da lahira, Allah kuma ya raba mu da bara. Shine kawai, amma ba ruwanka da wai a'a wala jidala, babu musu, ba uzurin ka ba ne. Duk wanda yake kan mulki ke mishi fata alheri, kai dai ka ce kar Allah ya hana ka, kuma ƙasar ka Allah ya bata zaman lafiya. Duk wannan kashe-kashe da ake yankin Dutsen Ma, Kankara, Birnin Gwari, duka Neja, sai ka ce Allah ya ɗauke mana. Mu kuma da Allah bai kawo mana ba, Allah ya bar shi can, su ma ya kashe musu su can, kar ya kawo shi.
Amin.
To shine kawai. Sai ce inna Allah, lalle Allah bi ma ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne, mai yawan gani ne. Sai tunda ana ta cewa ana magana sallah, sai Allah ya ce wa aqimu salata ko, sai kuma akwai inda ya ce aqimu salata, kai ya Rasulullahi ka tsaye da sallah, liduluki shamsi, ga karkatar rana, ila ga sakin layli, wa qur'an al-fajr. Wani wuri kuma ya ce wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Kaga wastabir alaiha ɗin nan ba ƙaramin magana ba ne. Hafizu ala salawati wa salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ba shi ba akwai wanda yake cewa sai kai haƙuri akan ta.
Wasta'inu.
Wasta'inu, thank you. Babbar ba ne yayi amfani yau. Wasta'inu bis sabri was salati. Yawwa, kaga ko shi sallan nan sai kai haƙuri. Shi yasa zaka ga dukkan abin da suke yi akan sallah suke rikici. Saboda don mutane ba sa son ibada.
Tabbas.
Shi yasa zaka ga da an ce wa mace ba za ta yi sallah nan ba take jin daɗin shi. Kuma in kana musu, ka sa ido wanda ya yi tafiya. Yanzu a littafi ba abin da aka yadda, yanzu idan sai kuɗin ya yi tafiya sai ya zo ya tada masallaci na ana sallar azahar ko la'asar. To idan ya bi raka'a na ɗaya da raka'a na biyu, saboda ƙiyayya shi da sallah, to zai zauna ne har sai an cika na uku da na huɗu sai su yi sallama tare.
Aikin banza ce.
In dai ba gaba kake yi da sallah ba tsakaninka da Allah, me zai hana ka cika? Wai ai to in kai biyun ya fi lada, in juwa.
Sunna ce.
Sunan wa?
Yan wuta.
Sai yau na gode ma san da zuwa. Sunnan shedan.
Haka ne.
In dai ba sunnan shedan ba, sunnan wa? In dai ba kana gaba da sallan ba, ka iya yin ɗaya, ka iya yin biyu, wai kuma sai ka zauna. Wai ai ma ka fi lada, wai haka nan ka masu iya ake ka fi ma lada. Ka ɗauka wallahi karɓar da aka yi da sallah an manna sakamakon sallah ne a bakin ƙofa. Ana duba ana cewa to shi wanda wata biyu ya fi kula da.
Ba hikima a cikin abin kwata-kwata.
Kwata-kwata. Ko?
Saboda daraja suna jingina maganar ne ga annabi saboda
Eh. To ai in ba su jingina shi ga annabi ba, kai ma ba za ka karɓa ba. Shi yasa na ce maka wani zubin dole kai musu uzuri, mutum yana ganin girman annabi ne sai aka ce mishi annabi ne ya faɗa. To dole zai ga magana cewa eh lalle lalle wannan magana gaskiya ne. Saboda yana ganin annabi ne ya faɗa. To shi kuma Qur'ani yana ce maka ba annabi ne ya faɗa ba. Kuma shi ne yasa kullum muke ga maka a nan wannan abu ba annabi ne ya rubuta ba.
Jingina mai akai.
Ba kuma shi ne ya faɗa ba. Su ma wanda suka rubuta ba su san shi ba, bai san su ba. Dukansu ba wanda ya san juna.
Saboda haka kawai kirdado ne. Kuma Qur'ani ya ce qutilal kharrasuna, an tsine wa masu kirdado. Kuma kirdado ne kawai. Shi bai san su ba, su ba su san shi ba, amma sun ɗauka sun jingina mishi ne. Kuma an yi haka ne saboda yalwuna alsinatahum fil kitabi litahsibuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi. Da kace ba kai shi ba, ai wannan zindiki ne, ai wannan jahili ne, ai wannan arne ne, saboda bai da hadisin manzo ba. Kuma ƙarya ne, ba wani hadisin manzo. Kuma sun ce bid'a duk abin da annabi bai yi ba sun ce bid'a ne. Ni ko na yi imani annabi bai yi Buhari ba, bai yi Muslim ba, kuma bai san su ba, bai yi aiki da su ba. To saboda haka da su da mu dukkan mu bid'a ne. Ko yayi?
Ka fassara yalwuna
Wa mene ma aya ma?
Wa inna minhum.
Wa inna minhum, lalle daga cikin su la fariqan, akwai wasu yanki, yalwuna alsinatahum, suna lauya harasan su fil kitabi, cikin Qur'ani, litahsibuhu min alkitabi. Kai zaka ɗauka Qur'ani ne, amma ya suke yi? Shi ne yanzu na ce maka sai su kawo maka ga sababin nuzul nan, ga dalilin saukan aya. Ko kuma yanzu mutum malami kana kallon shi mai hankali ya zauna ya gama bayani kawai sai ce maka wannan aya an shafe ta. To me amfanin ta? Tunda an shafe ta, me amfanin ta? A ɗauke ta mana. Wai a'a, wannan ayan ita rubutunta ne take nan, amma aikinta an shafe shi. Waye ya shafe? Ina inda aka shafe? Kuma kai a ina ka gani? Idan an shafe ayan, ai a nan zaka gani a Qur'ani, ba a waje ba. To amma kullum an riga an tafiyar da mutane, da ka zo ma sai a ce kar ka saurare shi, ai ina makiya annabi ne. To kai kuma saboda girman daraja da kake gani na annabi sai ka ce ai wa ina arna ne, ba ruwanka ba da su. Kuma wallahi ƙarya ne. Babu wani wanda ya san daraja annabi kamar mai Qur'ani.
Gaskiya ne.
Saboda shi ba annabi bai samu daraja ba sai dalilin Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. Ko wa uhiya ilayya hadha alquran, inna awhayna ilayka hadha alquran. Ko ba haka ba? Saboda haka duka shi annabi an ce an aika mishi, shi ma kuma ya shaida an bashi. Saboda haka shaida ya kare. To amma sai a ce maka ai wa'annan ba su yarda da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To li tahsabu min alkitabi, kai sai ka tsammaci abin da malaman da suke faɗa, tunda ka gan shi da gemu, ka gan shi da shekaru, zaka ɗauka yana cikin Qur'ani ne. Amma sai Qur'ani ya warware maka, ya ce wa ma huwa min alkitabi, shi wannan baya cikin Qur'ani. Kuma bayan ya ga maka haka sai wa yaquluna huwa min indillahi, sai ce maka hadisul qudusi ne, wahayin shi aka yi. Ai shi ne wa yaquluna huwa min indillahi. Ai da baka gan shi a cikin Qur'ani ba, wannan hadisul qudusi ne daga mala'ika sai annabi, kuma ƙarya ne. Ka gani? To duk wani abu da Allah yake so ya baka, ya baka shi a nan. Kawai dai abin da nake so kai mai Qur'ani da kai wanda kake sauraron mu ka fahimta, la yadhillu rabbi wala yansa, bai taba bacewa ba ubangijin ko bai taba mantuwa ba. Saboda haka Allah ya wuce a ce wai yau yayi ya shafe, ba fa sanin shi ba ne.
Watan matkalmat.
Sidikan wa adila, kaji ma har da adalci ya ce maka la mubaddila li kalimatihi, ba wanda zai canza kalmominsa. Saboda haka shi yasa sai suka koma suka yi littattafansu a wajen Qur'ani. Amma kullum kai dai ka ƙara imani, ka ƙara nazari, ka mai da hankalinka cikin Alƙur'ani, kuma in kai da gaske Allah zai sake fahimtar da kai. Wa qalu.
وقالوا.